Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. A yan uwa musulmi, ina kira da babban murya ta addinin musulunci da yan uwa malamai da yan uwa na almajirai, mu yi ƙoƙari 'yan siyasa waɗanda muke tare da su gaba ɗayansu, mu yi ƙoƙarin cusa musu su dinga ilimi na addinin musulunci. Wanda bai sami ilimin addini ba, Allah ya hore mar ya zama wani shugaba a cikin mulki, ya yi ƙoƙari ya jawo wani irin almajiran nan, irin 'yan Masar, 'yan Madina wanda suka je suka dawo, 'yan Malaysia da SAS da Sudan, su dinga koya mar ilimin addinin musulunci a gida. Ba abin kunya ba ne. Akwai makarantu yanzu da yawa na matan aure, na manyan ma'aikata da suke zuwa ƙaro ilimi. Na biyu, ina ba da shawara, maimakon mu tsaya muna ta faɗa a radiyo, a talabijin, a rubutu, a wayar hannu, mu yi ƙoƙarin waɗannan 'yan siyasar da muke tare da su, waɗanda muka yadda da su, su wuce gaba a gyara kundin tsarin mulki, a sanya Allah da manzan Allah a ciki, domin yanzu kundin tsarin mulkin nan babu Allah ba manzan Allah a ciki. Kuma kowane ɗan siyasa yanzu baya so ka taɓa masa demokuraɗiyya, amma mu mun bari suna taɓa mana ƙur'ani da sunnar manzon Allah. Mu yi ƙoƙari waɗannan kafin su sauka, ƙila wani zai dawo, ƙila wani ba zai dawo ba, ƙila wani yana shirin zai shigo nan gaba. To lallai mu ba shi shawara ya yi ilimin addinin. Yanzu ba su da addinin, shi yasa idan wani abu, mafi yawansu, ban ce duka ba, shi yasa idan wani abu na addinin musulunci ya taso ba mai kariya. Allah raya Yariman Bakura wanda ya fito da maganar shari'a, shi ma kun ga ba su ƙyale shi ba, sai da suka dinga dan kufar da shi, suka dinga dan kufar da shi, ko zancensa ma ba a yi sai ga mu da muke ƙaunarsa. To a gyaran kundin tsarin mulki wanda nan gaba wanda ma ba musulmi ba, in yana ganin an sa musulunci a ciki, shi ma ya kawo nasa addinin ya sa. Kuna kallo kwanan nan wani ya fito ke rigima da rubutun da aka yi na Arabiya akan naira ta Najeriya, naira 20, naira 100, naira 500, naira 1000. Yana jin haushi a zuciyarsa don me wannan rubutun na addinin musulunci ya shiga ciki. To fa farawa aka yi, wallahi mu hattara yan uwa, musamman yan uwa almajirai, musamman malamanmu, surutu a wayar hannu ba zai kai mu ko ina ba. Mu yi addu'a ƙasarmu ta samu lafiya da zaman lafiya. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, la haula wa la quwwata illa billahi. Kullama auqadu naran lil harbi adfa'aha Allah waja'alna min bayna aydihim sudan wa min khalfihim sudan fa aghshaynahum fahum la yubsiruna. Wallahu ya'asmuka minan nasi wallahu ghalibun ala amrihi. Nasarun min Allah wa fatahun qaribun. Mu kama qul huwallahu ahad da falaki da nasi. Allah ya tsare mana ƙasar mu, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya arzuta mu da mafita. Karkacewa na karkace wance, Allah ka arzuta mu da mafita. Allah ya san hanyar mafitar. Ya dawo da tattalin arzikin ƙasarmu, ya raye masana'antunmu, ya raya mana naira, ya raya mana gonakinmu, ya kwantar mana da hankalinmu don albarkar Annabi. Matatar Dangote da aka sa ta a gaba yanzu, Allah ka tashe ta. Na ji wani gidan siminti ma a can wajen kogi da wani bawan Allah mai Max iya Ɗahirin Mangal shi ma ya yi, shi ma akwai alama an sa masa ido. Allah ka tsare mana kayayyakinmu na arewa, dabbobinmu da muke kaiwa da manyan motocinmu na BUA da suke zuwa ƙasashen arna, ya Yarbawa da Inyamurai. A yi haƙuri, Shehu Ibrahim ya ce mu daina cewa arna, mu dinga cewa musulmai, mu dinga cewa kiristoci. Motocinmu da amfanin gonanmu da kayan abincinmu da muke kaiwa da dabbobinmu da motocin namu, Allah ka tsare mana su. Kuma lallai shugabanninmu na arewa su je gurin shugabannin kudu da yamma su ɗaura mana zumunci mai kyau, yadda suke ‘yan uwansu suke nan lafiya, suke zaune lafiya, mu ma ya kamata ‘yan uwanmu da suke ƙasashensu su zauna lafiya. ‘Yan uwansu da suke nan jihohinmu na arewa.
Lafiya. Mu ma muna so mu ji namu suna zaune lafiya, amma sai mun haɗa kai. Ina kira ga 'yan uwa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Wannan ayoyin Alƙur'ani da na ja, ina fata da gaske mutane su ɗauka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, abinda zaka iya. La haula wala quwwata illa billahi, abinda zaka iya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abinda zaka iya, saboda musiba ce ta taho, maganinta Allah.